Alaikum jama'ar Allah, barkanmu da warhaka ga waɗanda suke a yanar gizo da kuma a cikin ikkilisiya a yau. Muna muku maraba da zuwa wannan lokaci mai albarka na sujada. Ni ne naku Hannatu Bulus daga NDTV News sashin Hausa. Sai ku zauna a shirye domin shan labarunmu kamar haka. Ana tunashe 'yan ikkilisiya cewa ana kira ga dukkan membobi domin zuwan zumuncin angoyi na yamma da ƙarfe 5. Sai mu gayyaci 'yan uwa gaba ɗaya domin samun ilimi. Sai kuma mu sani cewa sujadan tsakiyar mako ranar Laraba zai fara da ƙarfe 5 na yamma, Turanci daban, Hausa daban. Mu yi niyya domin fitowa, mu kuma gayyaci wasu. Ana kira da babban murya cewa littattafan girma cikin ruhaniya na shekara ta 2026 suna nan a shirye. Littattafan sun haɗa da darussan Sunday School, saduwa da Allah kullum, salon rayuwar almajiri, da fatan za a tuntuɓi Pastor Alhamdu Daniel domin samu a sawake. Mun gode. Sai kuma ana kira ƙofa na nan a buɗe ga waɗanda suke ji Allah yana magana da su wajen ganin a maye haifuwarsu, sai su tuntuɓe Pastor Mrs. Ajijir Amadiko domin karɓan horaswa. Yanzu kuma ga kungiyoyinmu da ranakun haɗuwarsu kamar haka. Kada ka zama mai zuwa sujada a ranar Lahadi kaɗai. Idan kana so ka haɗa kai da waɗannan kungiyoyi, ƙofa na nan a buɗe bayan sujada a sami ɗaya daga cikinsu domin cikakkun bayani. 2026 shekarar mu ce ta tabbaci ga Allah. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu at NDBCBI Hausa a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, Instagram da TikTok. Kada ku manta ku danna subscribe, like, share da comment. To jama'ar Almasihu, da wannan nake cewa mun kawo ƙarshen shirin labarunmu na yau. Mu idar da sujada lafiya.